يا ربنا كما أنت أنت الله.
Na'am.
نسألك أن تصلي على نبيك محمد من أفردته أنت بنفسك، محمد الفريد، من كان فردا في كل مقام ومجال، فرد في أقواله وفرد في أفعاله، الذي لا يتأتى أن يصنى بطارف، هو واحد بل هو أحد، محمد الحبيب الذي نحبه غاية الحب، إمام البرية والبرايا المحبوب الأعظم.
Na'am.
كامل الذي أكمله الله بكل كمالة، جميل جليل، حبيب محبب، إمام تقي، نبيل نجي، سيدنا الأمجد، إمامنا أحمد، سيدنا مرشد، محمدنا ممجد صلى الله عليه وسلم. يا خالق الأنام، صل وسلم على من لا تخلق مثله في الوجود، نبي الذي لا مثيل له ولا شبيه له ولا نظير له ولا كفؤ له وليس له ند وليس له خفء، بل هو واحد أحيد وحيد، محمد رسول الله القائم بذاته القيوم لغيره.
Na'am.
من أقام الليل والليل نائما فمن أقامه هو محمد رسول الله، بقول الله فيه: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. يا صاحب القرآن الكريم، يا محمد رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة تكون منفردة كما هو منفرد بالذات، وهو القريب المقتص بجميع اللذات، صلاة تقص بها كل حبيب وسلاما تبرد به كل قريب من آله وأصحابه حق قدره عند ربه، صلوات الآخرات نحو أصل كل أطر وأطور محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حضر مولانا السيد shugabana kuma babban yaya Alhaji Sheikh Malam Awwal Gaida ko Ɗorayi duka, mai cin turmi biyu, ya ci Gaida ya ci Ɗorayi da shi kaɗai, kuma sarki a Rano, gashi a ƙauren mata, kai a ko ina ma in dai ɗan Jama'atu ne kai kana kewaye a jihar Kano, to a ƙarƙashin shi kake. Wannan karamci ne irin nasu wanda suka saba na girma da kuma ɗaukar girma da ƙoƙarin saita mu akan tarbiyya, wanda a duk lokacin da aka haɗu a guri sai su yi ƙoƙarin rufa wa kansu bargo, sai su yaye wa ƙanana, saboda a gane irin aikinsu. Manufar kawai al'umma ta so manzon Allah, ba ƙoƙarin haska kansu ko nuna kansu ba. Ba a jan sallah a mihrabun limami. Lokacin da ka zo masallacin liman, to kowaye kai a baya za ka tsaya, sai idan limamin shi ya yi maka izini. To gashi da bakin shi ya yi mana izini cewa mu ce wani abu cikin wanda magana ba ta magantuwa a kansa, wanda faɗi ya gaza ya faɗe shi, mafifici magirmamin annabi, wanda isa ma ta same shi da isassa, buwayayye wanda ya zo da darajarsa na Allah, wanda ya san manufofin Ubangiji.
Na'am.
Isasshen annabi wanda ba a cewa ga isar da ta daidai da tashi, balle a samu wacce ta fita, fifitacce wanda duk annabawa a ƙasarsa suke. Na fari wanda Allah ya fara halitta, ya zubo duk halitta bayansa, macancanci da kowace kalar soyayya, buwayayyen annabi wanda bai fita cikin ambaton Ubangiji, Ka ce Allah sai ka ce Ahmadu. Dole kai Qur'anin Allah sai ka yi zikirin, sai ka yi salatin Annabi. Dole kai zikirin Allah sai ka yi salatin Annabi. Kana yin Qur'anin Allah sai ka biya hadisin Annabi. Muta'allaqani la yumkin iftiraqihima.
Na'am.
Ba yadda za a yi ka ce ka ware Allah da Annabi, don faɗi yake ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka. Allah bai rabu da kai ba, Allah bai ban kwana da kai ba. A inda kake Allah yana nan, inda ka motsa a nan ake jin motsin Allah, inda ka bayar nan ake sanin Allah na bayarwa, inda ka faɗi nan ake sanin ilimin Ubangiji, inda ka girmama nan ake sanin lallai Allah mai girma ne, abin da ka nuna lallai nan ake sanin ga manufar Allah, inda ka ce a tsaya lallai nan ne muradin Ubangiji. Ba a ƙetare faɗinka a ga daidai, ba a ƙetare umarninka a samu salama. Kai kaɗai wanda Allah ya aiko, bayan ya aiko kuma ya dafe maka baya da faɗin inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ga ka kawo da littafi kuma kai kake haskaka littafin. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabin mubinun. Ga ka haske, ka zo kana haskakawa, kai wane ya haskaka? Ga ka abun nunawa, kai wane ya nuna ka? Ga ka abun kalla, kai wa ya tsaya ya kalle ka? Ko an kalle ka, me aka kalla? An gane abin da ake so a gane, ko kuma kai kana nan a kai abin da ake kallo, kuma ana nan a abin da ake kalla? Shin abin da ake kalla shine abin kallo? Da wani idan kake kallon Annabi? Idan idan fuskar ka ya ga Annabi, ya idan ƙirjin ka ya ga Annabi? Da me kake iya mayyaze manzon Allah? Allah ya ce shine a gaba, shine a gaba. To sai kuma me? Ta ya za a yi wata gaban ta shiga gaban Annabi? Allah ya ce shine babba, ta ya za a yi wani girman ya hau girman Annabi? Allah ya ce shine isasshe, ta ya za a yi wata isar ta fifita isar manzon Allah? Allah ya ce ya ko daraja, ta ya darajar wani za ta kama darajar Annabi? Duk mukamin mai mukami ɗauko shi, da shi ake shiga musulunci. Dole sai da wa ashhadu anna Muhammadu. Ka san ku duk tsiyarka babanka ya girme ka, ba za ka shiga ba sai da Annabi. To ya za a yi ka shigo kuma ka fi Annabi? Shi ne ƙofar shiga kuma shi ne ƙofar fita. Ko sallah da shi ake buɗe ta, sannan da shi ake kulle ta. Bihi yuktamu zikirul jamil wa yubda'u bihi. Da Annabi ne ambato mai kyau yake farawa, da Annabi ne ambato mai kyau yake karewa. Tunda Qur'ani azzikiru ne, sallah azzikiru ce, da ta tashi farawa sai ta fara da Annabi. In ka tashi za ka iƙama, iƙaman nan za ka faɗi sunan Annabi. In ka kulle, za ka kulle da zaman tayya. Tayyan nan sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai ka rufe da manzon Allah. Sai a ce to tashi, sallah ta yi, la ilaha illallah. Ga Qur'ani ya buɗe da alhamdulillahi rabbil alamina. Me alhamdu take nufi? Alif da lami ɗin nan ajiye ta a gefe. Asalin kalmar hamada ne, ya hamidu, hamidu, Ahmadu, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ai ahmadallah nafsahu fi wujudi Muhammad rasulillah. Ga Allah na gode wa kansa dan ya saman mana da Annabi. Gashi nan ku gode, mun gaza mu gode. Allah ya ce to ni na gode wa kaina dan na ba ku abin da ko a halara ta babu kamar sa. Duk abin da Allah ya mallaka bai kai Annabi ba. Ƙarshen kadarar Allah manzon Allah. Wannan lu'ulu'un Allah ya ɗauko ya babu. Ta ya za a yi misanya kan bin wannan Annabi? Ta ya za a yi misanya? Ya za a yi zuciyarmu ta karɓi tallan wanda ba manzon Allah ba? Ta yaya ƙwaƙwalwarmu za ta gane wanda ba Annabi ba? Gashi nan duk abin da muke rayuwa da shi, shi ya kawo mana, shi ya zo mana da Alƙur'ani. Hadisi hirarsa ce da abokansa, tarihin ma nasa ake babu, fiqhun ma shine ya tsara, ƙiblan ma garinsa ce alƙibla, addinin ma Allah ya buga mai stamfi ya ce nashi ne. Inna dina inda Allahil Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. In ka bi shi sai a ce ka tsira, kana barin Annabi ku kaya asara, kaya asara a duniya kuma kaya asara a kiyama. Ba a kewaye Annabi, kakani kayi ne na halitta, dole ne sai ka bi shi. In ka je gaba shi ne, in ka zo baya shi ne, In ka hau sama shine, in ka sauko ƙasa shine, in kai dama shine, in kai hagu shine, in kai gaba shine, kuma in kai baya shine. Ba inda za ka ce na je yanzu na ƙure, na wuce annabi, zan iya shiga ba da annabi, ƙarya ne. Sai da shi.
Sai da shi.
Sai da shi. Sai da shi. Allah ya kula ka, sai da shi. Allah ya yaba ka, sai da shi. Allah ya ɗaga ka, sai da shi. Allah ya ambace ka, sai da shi. Ka je a buɗe maka, sai da shi. Ka faɗa a baka, sai da shi. Ka kalla a kalle ka, sai da shi. Kai laifi a yafe maka, sai da shi. Kai kuskure Allah ya ce ba komai, sai da shi. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'u fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadallaha tawwabar rahim. Ina ake samun Allah gurin ka? In an wuce kafa sai a ce baya nan. Mawjudun amma ga'ibu. Gashi nan samamme amma ba za a same shi ba. Me yasa ba a bi ta ƙofa ba? Shehul Islam yake gaya mana, Alhaji Ibrahim Yasi ya ce kai sabilu salami, hanyar tsira kuke nema, bittifa isra'ahu, yana bin gwadaban Alhaji Annabi Muhammad. Huwal babu lil maula, annabi ne fa ƙofar Allah, walaysa siwahu, ba wani sa ba ne. Ta ya wani sa zai zama ƙofar Allah? Ta ina? Get daidai da lahaza annabi bai buɗe wani sa ba, zai iya samun Allah babu shi.
Subhanallah.
Lahaza, ƙofar da ta kai ƙwayar zarra a ce wani zai iya wuce ta ya samu Allah ba annabi, ba a yi wannan ƙofar ba. To ta yaya? A bar shi da girman sa mana, a bar shi da muƙamin sa mana. Da wa za ka dinga kariba kariba sai ka kewaye annabi da wani? Waye wani da me ya isa? Yaushe ya je, me aka bashi? Ina ya zo kuma wa ya faɗe shi? Inna Allah ne, me Allah ya bashi? Ka caja kowa, ka bincike kowa, ka kalle shi, ya alaƙarsa da Allah, ya alaƙar annabi da Allah. Annabi sai dai Allah sai da ya yi kowa, ya kai kowa gefe, ya ce kowa yana can, annabi yana nan. Duk inda ka ji Allah, sai ka ji Allah ya matso da manzon Allah ajin Allah. Gashi yana nan a Allah, kuma annabi yana nan a annabi. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Lallai shine bawan Allah, amma bayin Allah bayin sa ne. Gashi nan Allah na gaya mana shi bai bacci.
Na'am.
La ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Allah bai gengedi, bai bacci. Me yasa Allah bai bacci? Saboda bacci gazawa ce ta dan adam. Bacci gajiya ce. Abinci kake ci sai yayi maka nauyi, gaɓoɓinka sai su raunawa, jijiyoyin su mutu, jijiyar idan sai ta narke, sai ka ji tana rinjayar ka, har ko tuƙi kake sai ka ji motar tana jan ka, dole sai ka tsaya ka rintsa, saboda kai gajiyayye ne. Allah kuma kayyumu ne, kuma alhayyu ne, rayayye ne kuma tsayayye ne. In yayi bacci ya kenan? Zai iya saita komai, ko da yayi baccin komai zai tafi daidai, amma ba zai bacci ba saboda ba sufar gajiya a gurinsa. Na'am. Can sai na leƙa hadisi, sai na ji mai gidan yana tanamu ainaya wala yanamu kalbi. Ni ma fa ido na ne ke rufewa, amma zuciyar ba ta bacci. Idan Allah ya nesanta kansa da bayi da tazarar bacci, to a cikin bayin akwai manzon Allah. To tun da haka ne, in ana dara ma ware uwa ake. Tun da haka ne, ya Rasulullahi, fito daga cikinsu, kai kuma ai ba irinsu ba ne, kai ma baka baccin kamar yadda bana bacci. Ya da shi ajinsa ko bai da shi ba? Amma yana nan a bawansa ko baya nan a bawansa? Can ya ce la yadullu rabbi wala yansa.
Kai.
Allah baya bata kuma baya mantuwa. Allah baka mantuwa, eh, kuma la yadullu, baya bata. A hadisi sai ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkaninku batattu ne. Sai ka ce a ai a bayi hadda annabi Muhammadu. Sai ce haka ne. Sai Allah ya ƙara tuntuko ka da wata aya, sai ce ma dalla sahibukum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, kuna fahimta ta kuwa? Kullukum dallun, ya ku bayina, dukan ku batattu ne.
Ni ne ba na bata, la yadullu rabbi wala yansa, baya bata, bai mantuwa, ku kuma duk batattu ne. Sai wani ya ce to kun gani, ai ga Allah ya ce kullukum, dukan ku har annabi Muhammad. Sai Allah ya ce a duk gidan ku ban da shi, ma dalla sahibukum. Wannan shi ma haka, yanda ba na bata, la yadullu rabbi, haka ma dalla sahibukum, wannan sahibukum din ma ma dalla.
Na'am.
Ya dawo ajinsa ko bai dawo ba?
Ya dawo.
Ina maganar mantuwa? Summiyal insanu insanu bi kasrati nisyanihi. An kira mutum da mutum ne saboda yawan mantuwarsa. Annabi ya mantuwa? Eh, zai iya mantuwa. Allah ya ce ƙarya ne. Sani ƙuri'uka. Na'am.
A zauna.
Ya dawo ajin Allah ko bai dawo ba? Ya dawo da shi class ɗinsa ko bai dawo ba? Ya canza matsayinsa na bawa? Bai canza ba, yana nan a bawa, amma yana nan shi ma a Allah. Amma yanzu Allah bai mantuwa, shi ma bai mantuwa. Allah bai bata ba, shi ma bai bata ba. Allah bai bacci, shi ma bai bacci. Ga can an bai mubaya'a. Innal ladzina yubayi'unaka, ku riƙe mun wannan kafin din.
Na'am.
Yubayi'unaka, kafin mukaɗabi, Allah ke magana da annabi. Innal ladina yubayi'unaka, kai ɗin nan waɗanda suka yi ma mubaya'a, innama yubayi'una Allah, innama harfu hasrin shi ko innama harfu hasrin, innama lallai haƙiƙa yubayi'una Allah, Allah suke wa wannan mubaya'ar. Yadullahi, buwayar Allah ce, fauka aidihim, ba fauka aidikum ba. A nan to ina hannun annabi? In ka ce hannun sama, annabi ya ce wannan hannun Usman ne, niyabatun an Usmanu, wannan hannun na Usman ne. To na ƙasan kuma da aka ɗaura shi kuma hannun waye? To ya aka Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim ba aydikum ba, bayan cewa innal ladzina yubayi'unaka?
Kai.
Yanzu ina annabin ya tafi? Sai ka ce sabida bayyanar yadullahi din da aka ce, to yanzu ba buƙatar a ce annabi Muhammadu.
Subhanallahi. Na'am. Ya zo da komai.
Kai.
Ƙara kusanci.
Na'ibul fa'ili.
Ya amsa da
Fa'ili rufu'a ake masa, haka na'ibul fa'il ma rufu'a ake masa. Waye fa'ilin? Waye fa'ilin? Ba Allah ba?
Na'am.
Waye na'ibul fa'il? Annabi Muhammadu. Ba Allah ne mai aikin ba?
Na'am.
Amma waye ake ganin aikin ta hannunsa? Annabi. To yadda Allah yake marfu'u Allahu, haka Muhammad yake marfu'u Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allaha sai ya zama mansubi saboda zuwan inna. Inna da ‘yan uwanta suna yi wa sunan gabansu ne nasaba. Inna, annaka, anna, lakin na, laita, la'alla, duka suna yi wa abin da ya zo gabansu nasaba ne. Haka ne? Inna Allaha ko sai ka ce me? Bismil lahi, bi ismillahi. Me yasa ya zama bi ismillahi? Eh, saboda wannan ba'un din harafu jarra ce. To ai bismi, ita ba'un din ta yi wa sinun din kisra. Bi si mi, me yasa kisra a sinun, kisra a mimun? Sai ka ce wannan tab'iya ce, tab'iya ce. Abin da ya biyo majruri shi ma majruri zai zama. Bismi Allahi, shi kuma me? Mudafun ilaihi. Bismillahi sai ya zama bismi Allahi arrahmani kuma arrahimi. Saboda me? Saboda attawabi ne, tabi'una Allahu kuma sifatu ne. Shi kuma annatu da'iman yatbi'ul man'ut fi shakli. To malaman nahau, kai haƙuri. Kun fahimce ni? A nan me yawa Allah jarra? Bi ba'u, harafin jarra da ya fara zuwa. Haka ne? Can kuma sai ya ce Allahu. Kaga Allah ismi ne mu'urabi, ba mabni ba ne, suna ne da yake canzawa. Zai canza daga Allahu ya koma Allaha, ya koma Allahi. Haka Muhammadu Ja'a Muhammadu, kaga Muhammadu marfu'i ne, haka ne? Marartu bi Muhammadin, na wuce ta gurin Annabi Muhammadu, haka ne? Sai ce inna Muhammadan, hakika Annabi Muhammadu, kaga fataha, gayi can ya ɗau jarra, gashi nan ya ɗau nasaba, gashi nan ya ɗau damma. Wai du haka yake? Eh, to ina ɗigo a sunan Allah? Ban gan shi ba. Nuna min ɗigo cikin sunan Annabi, shi ma ban gan shi ba. Allahu asalinsa ai ma'aluhu, ma'aluhu ne asalinsa, asalin ai ilaha ne. Wannan haɗuwar lamun ɗin guda biyu da mai ɗauri da kuma kisra, kisra sai ta haɗu, sai ta yi nauyi a harshe, sai ya zama ilahu. Ilahu kuma yana da jam'i, jam'in ilahu alihatu, shi kuma Allah bai ɗaukan jam'i. Alihatu sai ya zama Allahu, Allahu kuma ba shi da jam'i. Haka ko koma ilahu ma'aluhu, ma'aluhu ai ma'abudu. In ka koma maha, mahi, hamdu, hamida, Hamidu, Muhammadu, Hammadu shine bisigatu tabligi. Hammadu, Muhammadu, Muhammadu shine Hammadu, hama, ha, mahi, maha, muha, maha, mutu shine ala wazni ma'abudu, ma'aluhu, mabni, ismul maf'ul a Allah, ismul maf'ul a Muhammadu, gaba ɗaya ba abin da ya saba.
Allahu akbar.
Duna farkin wala mai fi.
Tabire. Tabire.
Masoya Annabi, masoya Annabi, wannan layin da Malam Awwal ya tsaye da kunan ne gurin tsayawa.
Allahu akbar.
Ku tsaya cak cak, kar ku kalli komai sai Annabi. Lallai yayi muku gata, ku gode mishi, ku ƙara gode mishi. Duk wanda ya ce zo ga Annabi Muhammadu, billahi azimu, ko ubanka na haihuwa bai kai shi ba, in dai ba uban shi ma ya nuna ma Annabi ba. Ko zai kai shi? Inda ya kai ka akwai inda ya kai shi. Wai in tambaye ku, waye koya mana shiga ban ɗaki ne? Na'am, waye ce ga yadda za mu in za mu fito? Waye koya mana cin abinci? Waye ce ga yadda za mu in mun ƙare? Shiga ban ɗaki fa, in za mu fito fa, yadda za mu tsugunna fa, in mun tashi fa, shiga gida in za mu fita, shiga kasuwa in za mu fito, zama da iyali, yadda za mu rayu lafiya, mu'amala, jarumta, sadaukantaka, haƙuri, juriya, Ƙur'ani waye kawo mana?
Allah ya saka lafiya. Aka gama lafiya.
Uban me yasa ake son wanda ba shi ba? Sai ku ban amsa. Kun yadda shi ya kawo wannan, haka ne? Duk shi ya kawo wannan. To shi wanda kake ƙauna me ya kawo ma? Ba ni guda ɗaya.
Babu komai wallahi.
Sai ka ce mun tsiya, tsiya ita ce ke hannunsa. Dan arziki na hannun Annabi, wanda kuma Annabi tsiya ce a hannunsa.
Gaskiya ne.
Sai wanda ya riƙe manzon Allah. Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya maimaita Madina.
Ya ce da makawan zuci gwara na ido, haka yake. Ina kallon status ɗin wani jiya ne ko ɗazu, sai ke cewa mu kalli Annabi da idanun zuciyarmu. Sai kuma da ni karatu, me alaƙar idan zuciya da idan fuska? Na'am, me alamar idan zuciya da idan fuska? Me alaƙar su?
Zuciya ita ce kayan yaƙi. Ido baya komai.
A'a. To shikenan.
Zuciya ita ce.
Tsaya, me yasa Allah ya ce, me yasa Allah ya ce wanda baya gode wa mutane, wanda baya gode wa mutane? A nan menene idan fuska? A nan menene idan fuska?
Gode wa mutane.
Daga ce mutane.
Haka ne? A nan idan fuska shine mutane. Ko? Menene idan zuciya? Na'am? Shine Allah. Idan har idan fuska bai iya ganin annabi ba, ta ya idan zuciya zai ga manzon Allah? Kamar kun fahimce ni? Eh? Ana wani. Haka ne? Idan idan fuska bai iya ganin annabi ba, ta ya idan zuciya zai iya ganin annabi? Ai lissafin ne ba ku san yayi ta ba. Ai wata alaƙa ce. Shi wannan kamar almisbahu ne fi zujaja. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wa la garbiyyatin yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu naran nurun ala nur. Abinda ake so annabi ba a bashi ɓangare, shine karatun. Ka gane? Ba a kallon annabi da ɓarin ido, a kalli wani abu da ɓarin ido. A dukkan ake kallon manzon Allah. Kawai in annabin kake kalla, kawai annabin kake kalla. Ba da wani abun ba, ba da wani abun ba. Kawai in annabi kake kallo, to idan zahirin ka annabi yake kallo, idan zuciyar ka ma annabi yake kallo kawai. Kana kallon bawa sai ka neme shi ka rasa. Kawai abin da kake gani sai mun jayi hasabe mun jayi dal.
Annabi Muhammadu.
Kawai kai annabi kake kallo. Dan iska ne kai ma baka sani ba. Giya yake sha ni ma ban sani ba. Mazinaci ne wallahu alam. Me ka sani? Mun jaye hasabe mun jaye dal.
Kawai.
Allahu akbar.
Zuciya kuwa daman wannan mazharin da ka riga ka rubuta mata shine abin kalla kawai. Kar ka sake ka rabar da kanka cikin abin da zai cutar da kai, kuma ka ce ka makance ba ka kallon shi, ƙarya ne. Lokacin da zai zo ya ma illa baka sani ba. Mala awal haka Allah ya faɗa ko ba haka Allah ya faɗa ba? Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna al kitab. Afala Allah ya ce ba ku da hankali. Duk wanda
Kai.
yayi imani da wani abu naka kuma bai yadda da wani abu naka ba, to ajiye shi kawai ma, ƙarya yake. In yana son ka ya zama kai kawai. Allah ya sa kun gane.
Na fitar da mu.
Eh, sako na tura mai kyau.
A fitar da mu.
Amma buɗe aiki saboda
Duk yadda mai yaban ka zai yabe ka da abin da ya gani na wannan lokacin da yake so, wataƙila da gobe zai same ka a ɗaya rigar zagin ka zai. To da wannan yaban da wannan zagin duk sunansu ɗaya. Sai ka bar masa kayansa kawai, ra'ayinsa ya faɗa shi ke. Kar ka sake ka kawo shi aljihunka. Ina fata kun gane.
Zai barna a jiki.
Kai.
Saka da
Allah ya saka da alkhairi.
Ka yi ƙoƙari ka gane shi karatu babban al'amari. Sannan sai ka kamar ka fahimci abin da ake nufi, sai ka gane kullum a cikin daji kake. Ai mu haɗu da su a gurin da muka haɗu, mu rabu da su a gurin da muka rabu. Akarwakallahu, ai ba a ko ina ba ne, a gurin haɗuwar ne. Kamar kun fahimce, al'aslu shi yake haɗa bayi, alfuru'u shi yake raba bayi. Menene al'aslu? Shine la ilaha illallah Muhammadu
Rasulullah.
Ba shi dai ya haɗa mu ba?
Shine.
Da wannan bishiyar duk me ya haɗa ta? Gashi nan wannan tushen. Amma da Allah wanda yake nan ya san wanda yake can?
Wannan reshen da yake nan bai taba ganin wanda yake can ba. Amma duk daga ina suka taso? Al'aslu. Haka ne? Duk wanda har idan sai ya iya makance wa annabi, to ya tsaya inda yake, ka tsaya inda yake. In ka jefo ya karɓa, to wannan na buƙata ne, gare shi. Akwai wanda za ka jifa ya ajiye maka. Ina fata kun gane. To mu kiyaya, mu kiyaya ƙwarai, kuma mu kalli al'amarin manzon Allah da kyau, mu zama masu kishin annabi ƙwarai da gaske. In kana kishin manzon Allah, wannan zai sa ka iya mayyaze abu mai kyau da mara kyau. In ba haka ba kuma komai kawai a ɗaya za ka kalle shi. Ina fatan kun gane. Bayan da za a yi da Allah, kuda ba nama ba ne, kyankyaso ba nama ba ne, da Allah sai ya faɗo kan abincinka sai ka ci?
Ya.
Eh, wataƙila ma abincin ya haramta a gare ka. To da haka Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara kulla alaƙar mu ta zahiri da baɗin da manzon Allah. Allah, wannan tawagar da muke gani ta Malam Awwalu, ni ma ɗan cikinta ne, banda yanzu da ya yaye ni ya sai mun mota. Wannan motar da kaga sun shigo ɗin nan, duk kafin su shiga mu muke shiga. Gashi nan, ni ne a gefen dama, Aliyu yake jan mota da su dakta. Haka muke tafiya duk inda ya kama, sai ya kai ni har ƙofar gida ya aji. Ko da dare ya yi zai tafi gida, sai ya kai ni ya ajiye ni, sannan zai dawo ya tafi. Tun kafin mai aure har ya sallame ni, ya siya mun mota, kuma ya ɗebo mun wasu 'ya'yan ya ce ga waɗannan jeka, ni kuma banni da abokanka ni ta fama. To ga mu duk mun haɗu a gari guda, garinmu da yake jagoranta cikin sha'anin Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara inganta mishi lafiya da imani da kusanci da manzon Allah.
Amin, amin.
Ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara ƙulla alaƙar mu ta zahiri da baɗi da annabi.
Amin, amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma aqulu.
Wani bawan Allah ne
Na'am. To me ya tambaya a gurguje?
Daidai ne ka yi tuntuɓe ka kira sunan wani ba Allah ba?
Daidai ne kai tuntube ka kira sunan wani ba Allah ba? Ba daidai ba ne. Eh, wa idza sta'anta fasta'in billah, haka annabi ya ce. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ko haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To da ba daidai ba ne ka kira sunan wani ba Allah ba, wa ya ce in kai tuntube ne ka kira sunan Allah?
Annabi ne.
Eh?
Annabi ne.
To ai ka yi, ka riga ka yi tuntuɓen. Wa ya ce duk wanda ya tuntube ya kira sunan Allah?
Annabi Muhammad.
A wace ruwaya aka faɗa? Me matsayin wanda ya aikata kuma abin da ba ce ba? Eh, to abin da ake nufi, mutane ne ba su gane ba. Akwai wanda shauki alaƙarsa da annabi, yawan ambatan annabi da yake, in ya shiga musifa sai ce ya Rasulullah. Ba yana nufin annabi ya kawo mai ɗauki ba. Kamar kun fahimce ni? Ba yana nufin annabi zo ka taimake ni ba, a'a, bakin ne ya saba da ambatan annabi. In daɗi ya shiga annabi yake kira, in wahala ya shiga annabi yake kira, wannan babu laifi. Kamar kun fahimce ni? Amma idan ka ce ya Rasulallah da niyyar annabi zo ka taimake ni, to wannan kayi shirka wa Allah. Kamar kun fahimce ni?
Yes.
Ya Rasulallahi khudh bi yadi wa tadarakani fa anta abi. In wannan ya Rasulallahi din ta zo ta neman agaji ce, yayi maka abin da Allah ne ke yi, sai a ce wannan kayi shirka wa Allah, ba daidai ba ne, annabin ma ya ce kakka yi. Kamar kun fahimce? A'a, amma idan ta ɗalabi ce, ya Rasulallahi raja'i ne, ya Rasulallahi ni ban isa ba kai ne ka isa, ni ban iya ba kai ne ka iya, ni ban kai ba kai ne ka kai, isa ta wata kai komai ba kai ka isa gurin Allah.
Kama hannuna ka kai wa Allah ya cece ni ko yi mun gafara, wannan daidai ne mana. Kun ji ko? Allah ya bar mu da annabi, Allah ya saka muku da alkhairi. Sallallahu ala sayyidina nabiyina maulana Muhammadin ajwad al-ajwadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa tabi'in lahum ala dawami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.